أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu bibiya ta a shafina na Sadiq Aliyu Musa ko kuma Ahlul Bait Daily ko kuma YouTube ka kalli wannan bidiyo ɗin. Ina maka sallama irin ta addinin Musulunci wacce ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan bidiyo ɗin na fito ne na yi wa Malam Musa wani gyaran zama a al'amuran da yake yi, wanda kuma tuna masa da kan cewa lallai shi al'amari na bincike akwai buƙatar ya zamanto akwai amana na ilimi. Idan ka samu ilimi ka kawo shi yadda yake, ba wai ka sa son ranka a ciki ba, ka ɗauki wani ɓangare ka ajiye wani ɓangare. Akwai wani bidiyo da ya yi da yake nuna kan cewa Imam Jafaru Sadiq alayhi salam ya ce yana kiran khalifa na farko da As-Siddiq. To amma abin da zai baka mamaki shine ya ce hadisi ɗin a cikin mujalladi na biyu na Kashful Gumma ya gan shi, alhalin kuma a mujalladi na farko akwai wani hadisi wanda ya fi wannan muhimmanci bai kawo shi ba. Amma dai kafin nan bari mu bari ku kalla hadisin da muke magana a kai, shi da bakinsa abin da ya faɗa.
Abin da zai baka mamaki, Jafaru Sadiq ɗin nan da aka tambaye shi, aka ce masa, Urwatu bin Abdullahi ya ce masa, na tambayi Aba Jafar Muhammad bin Ali alaihi masalam an hilyati saifi, dangane da yawa takobi kwalliya. Faqala la ba'asa bi, sai ce ai babu laifi mutum ya mata takobinsa kwalliya. Ai faqad hala Abubakar as-Siddiq sayfahu, sayyidina Abubakar yana ma takobinsa kwalliya. Qultu, sai nace, wa taqulu as-Siddiq, kai da kanka ke kiran Abubakar ka ce masa Siddiqu? Fa wasaba wasabatan wastaqbala al-qibla, sai Jafaru Sadiq ya zabura sai ya kalli al-qibla. Fa qala na'am as-Siddiq, sai ce eh ƙwarai, ni ma ina kiran Abubakar in ce masa Siddiq. Sai ya ce to da bari ku ji daga yau, fa man lam yaqul lahu as-Siddiq, duk wanda bai kira Abubakar ya ce masa Siddiq ba, as-Siddiq, sai ya ce fala sadaqa Allahu lahu qawlan fid dunya wal akhirah, kada Allah ya gasgata maganarsa duniya da lahira. Wannan tana cikin Kashful Gumma, mujalladi na biyu, shafi na 143.
To masu tauraro, kun dai kun gani abin da ya faɗa da bakinsa, ya karanto hadisi tiryan tiryan. In ka ɗauka za ka ɗauka kawai ai haka ne, za ka ɗauka kamar babu wani hadisi da ke cin karo da wannan al'amari ɗin. To amma kamar da na faɗa shi ne, shi ya ɗauki littattafan Shi'a kamar jarida ne. Abin da bai sani ba shine littattafan Shi'a akwai yadda ake karanta su kuma akwai yadda ake tantance su. Mu a gurinmu ba wani hadisi, ba wani littafi da yake 100% sahihi sai Alkur'ani. Shi yasa ma duk wani magana da za mu ɗauko shi muna auna shi ne da Alkur'ani, sai mu samar da a wannan ingancinsa. Wannan ne ya sa ma Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk abin da aka ce daga gare su ne yake, to a auna shi da Alkur'ani. Idan sun yi daidai a karɓa, idan ba su yi daidai ba a watsar da shi. Saboda me yasa? Ya san za a masa ƙarya. Da wannan ne ya sa malamanmu, shi yasa ba za ka taɓa samun aƙidanmu a cikin littafin hadisai ba. Akwai littafin da aka yi na musamman wanda a can ake samun aƙidu wanda malamai suka zauna suka tantance shi bisa littafin Allah subhanahu wa ta'ala. So amma shi Malam Asadu sai coge ya tsallake hadisin da ke mujalladi na farko, bai karanta shi ba, wannan na Imam Ali ne, saboda ya san ya karanta shi zai zama to guduma ne a gare shi. Amma ya aka yi lamarin ya faru, bari mu je in nuna muku yadda aka yi. Mu da kuma bibiyan mu, kamar da na gaya muku, yanzu zan nuna muku inda shi Asadus Sunnah ya yi, me zan ce ne, coge a cikin al'amari na bincike, sai ya zaɓi irin ɓangaren da yake so kuma sai ya bar irin ɓangaren da baya so. Wanda yanzu haka za mu je mu dubi hadisin nan da yake cewa akwai shi a cikin Kashful Gummati, wanda kuma da gaske akwai hadisin, amma kuma akwai abin da ya yi kamar da na gaya muku kan cewa shi littafin Shi'a ba a masa irin karatun jarida. Dole ne za ka gan shi an kawo abubuwa gabaki ɗaya, abin da yake wanda na mawallafi da ya yi bincike ya tattara su, zai kasancewa daidai, zai kasancewa ba daidai ba. Amma akwai inda malamai suke zuwa su tantance su saboda gudun kada mutane su faɗa cikin halaka. Yanzu sai mu je mu ga me yake cewa. Misali Google.
To masu bibiya, daidai wannan gaɓan za a ji muryata ta ɗan ɗauke, to saboda kasancewar recording ya samu matsala ne. To amma za ku ga yadda muke zuwa muke jin searching ɗin, mun rubuta littafin Kashful Gumma, nan kuma mun sauko ƙasa za mu nemo inda za a same shi a library 'yan Shi'a wanda yake intanet ɗin kai ma ka je za ka gani. Ga shi nan yanzu zan yi alama a wajen saboda ɗaliban ilimi. To in kuka shiga wajen za ku ga na ja layi yanzu haka a wajen, to wajen ne za ka je ka shiga shi library na 'yan Shi'a. So yanzu za mu shiga ciki sai mu ga menene yake faruwa a ciki, ya aka yi coge ɗin. To ya za a yi mu gane inda littafin yake? To shine tunda dai ga littafin ya ce kuma ya ce shi a wannan mujalladi na biyu. To ga inda dai za mu canza ya zamanto mu mai da shi mujalladi na biyu. To idan muka zo nan sai mu mai da shi mujalladi na biyu. Kun gani dai gashi nan dai nan an samu mujalladi na biyu ɗin da yake magana. So tunda ya ce mujalladi na biyu ne, to tunda littafi ne mai girma, ya za a yi mu gano inda yake? So shine sai muka zo na misali wajen da za a yi searching, me za a ce ne, keyword, tunda me ya ce As-Siddiq ko As-Siddiq, sai mu rubuta As-Siddiq, aha, As-Siddiq, sai mu buga shi, ko ba haka ba? So to As-Siddiq, to gashi nan hadisin da ya kawo yana nan a farko farko ma. Gashi nan in ka danna nan zai kai ka kan hadisi ɗin. To gashi nan inda ya kawo hadisin nan kamar yadda ya faɗa ɗin, gashi nan kun ga inda ya kawo shi nan. Idan kuka karanta za ku ga haka ne hadisin yake. To amma kamar yadda na gaya muku, shi wannan da aka kawo hadisin ɗin ai ba a yi hukuncinsa kan cewa ingantacce ne ko ba ingantacce ba. To a ina za a ga wannan ingantaccen ko ba ingantacce ba? Shine sai an koma gurin malamanmu inda suka yi bayani ya yake. To amma abin inda nake maganan ya yi cogen shine zan gaya muku inda ya yi cogen. Ina ne cogen? Shine za mu je wajen ku gani. So idan muka koma baya, to a nan akwai inda nan in kuka duba nan za ku ga akwai makamancin wajen da ya zo da mai kalma wannan ɗin, kalman Siddiq ɗin. Saboda ai yana zuwa ne da zai tattaro maka duk inda kalmar Siddiq yake a cikin littafin, zai tattaro maka su. To gashi nan kuna gani, wa ana Siddiqul Akbar la yaquluha ba'di illa wa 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 wa. To sai mu je mu ga to wa ya faɗi wannan magana ɗin. Kaga sai mu zo mu shiga nan ɗin mu gani. So ga inda hadisin yake cewa, gashi nan, bari in jana muku layi ku gani. Idan kuka gani zai fi kyau. Bari mu gani, yana bani matsala. Yawwa, kun ga wajen nan. So me yake cewa? Wa min Musnad Ahmad bin Hanbal an Umar an Ibada an Abdullah qala sami'tu Ali bin Abi Talib alayhi salam yaqul ana Abdullah wa akhu rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ana Siddiqul Akbar. Za ku ga wajen ja ɗin nan, la yaquluha ba'di illa kazib. Gashi nan, walaqad sallaitu qabla an-nasi bi sab'i sinin. So a gurguje fasararsa shine abin da Imam Ali yake cewa a nan shine shi ɗin nan shine Siddiqul Akbar a cikin abubuwan da ya bayani. Bari in ƙara wannan nasa, ina zuwa, bari in ƙara circling ɗinsa, ina son kawo shi tsakiya ne. Yawwa, me yake cewa? Shi wanda ya kawo ruwayan yake cewa na ji Ali bin Abi Talib yana cewa ni bawan Allah ne kuma ɗan uwan manzon Allah ne, wa ana Siddiqul Akbar, kuma ni ne babban Siddiq, la yaqulu ba'di illa kaza, ba mai faɗan wannan magana sai maƙaryaci. Wa laqad sallaitu qabla nasi, ko qabla nasi bi sab'i sinin, na yi sallah kafin gabanin mutane ma da shekaru 7. So abin da za mu yi tambaya a nan shine ya za a gwama wannan hadisan guda biyu? Nan Imam Ali ya faɗa da bakinsa ya ce shine Siddiqul Akbar, can kuma ga jikansa na cewa wannan ne khalifa na farko ne Siddiq, ko ba haka ba? Yana kiran shi da Siddiq. To ya za a gwama wannan hadisan guda biyu? Shin zai yiwu kakan wannan jikansa ya ƙaryata Imam Ali? Ba zai yiwu ba. To ya za a warware wannan lamarin tunda a nan duka a littafin nan ba a yanke hukuncin ya hukuncin wannan hadisin ɗin ba? Kuma babban dalilin da muke magana shine, kamar na faɗa a farko, shine saboda mujawarar da aka samu tsakanin A lokacin zamanin da inda za a zo daga an zo an tarar da makaranta, kawai ɗalibi zai zauna ya kwashi ilimi, ya kwashi ilimi, ya kwashi ilimi. To a nan aka samu wasu hadisai suka dinga slipping, gurɓatattu cikin littattafai. Shi yasa ba wani ɗan Shi'a da yake itikadin kan cewa lallai hadisan da suke cikin Usulul Kafi da dai sauransu 100% daidai suke. A gurin 'yan Shi'a shi ne kawai Alkur'ani shi ne daidai da faɗan manzon Allah, saboda manzon Allah ya ce duk wanda ya masa ƙarya to ya duk wanda aka ce masa duk abin da aka ce shi manzon Allah shi ne ya faɗa, to a ɗauki magana a gwada shi da littafin Allah, idan sun yi daidai a ɗauka, idan kuma ba su yi daidai ba a watsar da shi. Sannan manzon Allah ya ce kuma duk wanda ya masa ƙarya ya nemi wuri a wannan a cikin nemi wajen zamansa a cikin ranar wannan a cikin wutar jahannama. Kenan za a yi wa manzon Allah ƙarya. In za a yi wa manzon Allah ƙarya, to Imam Ja'far Sadiq ne ba za a yi masa ƙarya ba? Ko ba haka ba? To wannan hadisi ɗin in ana so a gane isnadinsa da tansa, to dole ne a koma gurin malamai waɗanda suka ƙwanƙwashi rijalan hadisan. To masu saurare, kun dai kun gani yadda Malam Asadus Sunnah ya yi coge, bai ɗauko hadisin da Imam Ali yake cewa ana siddiqul akbar la yaquluha ba'di illa al-kazib. Shin zai yiwu Imam Ali alayhi salam ya faɗi wannan maganan, jikansa ya zo ya ƙaryata shi? A'a. Kuma in ka ɗauko Imam Ali, ai shi sahabi ne. Ya kamata a fara ɗaukar maganar sahabi akan a ɗauko maganar tabi'i tabi'i. To shi yasa muka ce muku shi littattafan Shi'a ba jarida ba ne. In kana so ka karanta shi ka fahimce shi, dole sai ka koma gaban malamai sun karanta maka shi. Saboda an samu mujawara a lokacin da ake neman ilimi irin waɗannan, kuma ɗaliban ilimi duk inda suka samu karatu suna zama su zo su kwashi karatu su tafi kayansu. So ba kamar ka riga da ka sani kan cewa akwai hadisai da aka saka su, aka yi dasisa a cikinsu, aka cuccusa su saboda a kawo ruɗani a cikin al'umma. Da wannan ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.